أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri namu na Addini da Rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ake gani, yau dai muna 27 ga watan Zulƙa'adati, hijira 1447. Muna kusa, nan da kwana 2 ko 3 za mu shiga watan Zulhijja ko Zulhajj, wanda wannan wata kwanaki gomansa na farko suna cikin kwanaki masu daraja da aka keɓance su da wasu ƙarin falala da darajoji, wanda mafi yawanmu mun fi sanin goman ƙarshe na Ramadana, saboda an fi kuzuzuta shi, an fi magana a kansa, an fi kawo falalarsa. Ba a fiye yin magana a kan goman farko na watan Zulhijja kamar yadda ake magana akan goman ƙarshe na watan Al-Muharram ba, a watan wato Ramadan ba. Dama an ce gomomi guda uku a shekara, waɗannan gomomin suna da daraja: goman ƙarshe na watan Ramadan, da goman farko na watan Zulhijja, da kuma goman farko na watan Al-Muharram. To akwai fa'idodi masu tarin yawa wanda aƙalla za mu faɗi kusan guda 40 daga cikin waɗannan fa'idodi da ake samu ko ake amfana da su ko ake wato morarsu a cikin wannan wato a goma na farko ko kuma goma na farkon watan wato Zulƙa'adati ko kuma Zulhijja. Wani abu na farko shine bayani akan falala ta Allah Ta'ala, yadda Allah Ta'ala yake bambanta, yake sa fifiko da bambancin daraja tsakanin halittunsa. Wasu daga cikin halittu Allah sai ya ɗaukaka darajarsu akan wasu, wasu kuma Allah Ta'ala ya fifita su akan wasu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama kuma ya zaɓa ya fifita abin da ya ga dama. Daga ciki Allah Ta'ala ya fifita wasu shashin kwanaki sun fi wasu, ya fifita wasu darare sun fi wasu, ya fifita wasu watanni sun fi wasu, ya fifita wasu wani guri ya fi wani guri, ya fifita kuma wasu mutane sun fi wasu mutane, wasu halittu sun fi wasu halittu daraja. To daga cikin gurare ko kwanaki ko lokuta ko zamuna da Allah Ta'ala ya fifita, akwai goman farko na watan Zulhijja, wanda su ne mafi darajan ranaku a cikin kwana 365 da ake da shi a shekara. Domin a cikin wannan kwana 10 ne ake samun yawmun nahari. In an ce yawmun nahari, shine wanda muke kira da Hausa ranar babbar sallah. Sannan kuma muna da yawmu Arafa, wanda muke kiransa ranar Arfa, ranar hawan Arfa, 9 ga wata. Sannan muna da yawmu tarwiya, ranar 8 ga wata, ranar ban ruwa ko ranar da alhazai suke baro gurare su zo su haɗu a Muna domin fara aiwatar da aikin hajji. Da haka za ka ga cewa a sati-sati, wato ranar da tafi kowace ta mako-mako ita ce ranar Juma'a. Haka kuma darare a mako-mako, daren Juma'a ya fi kowane dare. To haka nan a darare kuma, dararen goman ƙarshe na Ramadana sun fi kowane dare, saboda su kuma a cikinsu ne ake samun daren Lailatul Qadari. Sannan kuma a kwanaki kuma yammaci na kwanaki waɗannan 10 na farkon Zulhijja da za mu shiga su ne mafi darajar wato ainihin ranaku. Allah Ta'ala yana da baiwarsa, yana da alkhairinsa, da a jin ƙansa, da rahamarsa, da afuwarsa, da gafararsa, da yafiyarsa, da buɗewa bayi ƙofofi saboda alherinsa da yake buɗe mutane ƙofofin da za su ƙara yawan alheri, su ƙara yawan bauta, su ƙara ayyukan alkhairi, domin Allah Ta'ala ya karɓi waɗannan ayyukan alkhairin. To daga cikin waɗannan gurare da Allah Ta'ala ya fifita su ne goman farko na watan Zulhijja, wanda wani guri ne na alheri, guri ne na ɗa'a, Guri ne da muminai suke ƙara samun kusanci ga Allah, guri ne da bayan Allah suke ƙara buɗewa kansu ƙofofin samun rahamar Allah da jin ƙansa da afuwa da gafara da kuma ranaku. Muka duba abu na uku shine waɗannan 10 na farkon watan Zulhijja, mun ce su ne mafi daraja daga ranakun duniya baki ɗaya. Wannan ko ya faru ne saboda zuwan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa babu wasu kwanaki waɗanda ayyukan alheri ya zama mafi soyuwa zuwa ga Allah, waɗanda duk wani aikin alheri da za ka yi, ko na farilla ne ko na nafila ko na mustahabbi, duk dai wanda aka saka, dama abin da aka saka biyu ne, daga farilla sai nafila. To ko aikin farilla za ka yi, to farillar da kai, ma'ana sallar da za ka yi ta farilla a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, wanda za ka yi salloli 50 na farilla a cikin waɗannan kwanaki 10, za ka yi sallolin farilla guda 50 a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, kullum kana guda biyar, to biyar so 10 50. To wannan farilla da za ka yi guda 50, gashi farilla ce, kowane lokaci kaita tana nan a farillarta, amma kuma yin farillar a cikin wannan kwanaki 10 ta fi sauran farillan daraja. Hakanan kana yin nafila, kana shafi'i da wutiri, kana yin raka'atul fajri, kana yin rawatib. To rawatib ɗinka na cikin wannan kwanakin guda 10 sun fi sauran rawatib da kake a wasu kwanakin. Su ne dai kake yi, amma kuma na wannan lokacin sai a fifita su. Kamar daren Lailatul Qadari. A daren Lailatul Qadari ba wata ibada aka keɓance masa ta musamman ba. Karatun Qur'anin nan dai da kake, da sallah, da ƙiyamun laili, da tahajjudi, da asham, da istighfari, da karatun Qur'ani, da hailala, da salatin Annabi, da sadaka, da kyauta, su ne dai in an karɓa a wannan daren ake mayan maka da su sun fi wata 1000, shekara 83 da wata 6. Ba komai ba ne saboda fifikon lokacin. In kai abin kirki sai a fifita shi a wannan lokacin. So da haka farillar duk da za ka yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10, to farillar ta fi daraja akan farillar da aka yi ta ba a cikin waɗannan kwanakin guda 10 ba. Haka nafilfilin da za ka yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10 sun fi nafilfilin da za ka yi a cikin kwanakin da ba waɗannan wato ainihin wato guda 10 ba. So da haka su wannan guda 10 suna da wata daraja da aka fifita su da samun wannan daraja. Shi yasa ake cewa babu wasu kwanaki da aikin kirki ya zamo mafi soyuwa zuwa ga Allah kama a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Da sahabbai suka ji haka suka ga babu wani aikin kirki da Allah ya fi so a yi su kama a wannan kwanaki 10. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ko da jihadi ne a tafarkin Allah? Domin sun san jihadi yana da wahala. A wajen jihadi ake rasa rai, a wajen jihadi ana rasa wasu gaɓɓai, ana samun lahani, ana samun mutuwa, ana samun wato ba abin da ba a samu a lokacin jihadi. To sai sahabbai suka kwatanta suka ce, ya Rasulallah, ka ce babu wasu kwanaki da Allah yake son aikin kirki a cikinsu kamar waɗannan kwanaki guda 10. To ko da a ce, ya Rasulallah, jihadi ne a tafarkin Allah, idan mutum ya fita jihadi, wanda ya aikin kirki a waɗannan kwanakin guda 10 ba zai kamo shi ba? Sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ko da jihadi ne a tafarkin Allah ka fita, to ba za ka kamo wanda ya aikin kirki a waɗannan kwanaki guda 10 ba. Yace sai dai mutumin da ya fita jihadin da ransa, ya fita da dukiyarsa.